Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Wannan shiri shiri ne da yake shiga loko da sako don binciko muku abubuwan da suke faruwa, musamman akan rayuwar talakawa. Sunana Hafsat Isiyaku Bello daga tashar Asra 24 TV. Yau ma ga mu a cikin jihar Kano, Gwale Local Government, cikin unguwar Kabuga. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu Hajiya.
Aniyata.
Yauwa, ina wuni?
Lafiya lau.
Hajiya, na ganki kamar a kan titi a zaune.
Eh, wallahi.
Hajiya, shin kuma kamar gashi na gama kin kasa goron ki, me ya faru Hajiya da ke?
To wallahi ni dai ban da ɗa ban da jika. Ni ne nake fitowa in dan sai da goro na dan samu na abinci. Kuma ga larurar ido.
Kamar na ga ido ɗaya kamar ya kusa rufewa, ɗaya kuma a buɗe ko?
Eh, ɗaya a buɗe yake, ɗaya wannan da duk sun rufe ma gaba ɗaya. Ya mun jagora, amma da Allah ya kawo tallafi daga Tofa, shine aka min aiki na samu wannan.
Ok, da aka samu tallafi daga wani gurin sai aka yi miki aiki a guda ɗaya.
Tofa ba? Eh, a guda ɗaya.
Shi kuma ɗayan yana nan baya gani.
Shi baya gani, kwata kwata bana gani da shi.
To Hajiya, me ya jawo hankalinki har kika zo nan kike dan siyar da siyarwa kuma akan titi?
To, ya ta ba ɗa ba jika.
Allah sarki.
Ban da ɗa ban da jika, kuma gidan haya nake. 60,000 nake biyan haya. Abinci duk wani ka tambaya ka ce Baba Ladi mai tuwo, za ka kai har gidanmu.
Haka ne.
Duk wani ka tambaya ka ce Baba Ladi mai tuwo, za ka kai har gidanmu. Ko ba
To Hajiya, me yasa kika daina sai da tuwon?
To ai kin ga idan.
Haka ne.
A ci abinci haka ido jagal.
Eh, gaskiya.
Yanzu zamani yanzu abinci sai yara.
Gaskiya ne.
Eh? Kin ga dafa na makance gaba ɗaya, sai dai kanwata take kai na asibiti.
Allah sarki.
To ya za a yi abinci zai yiwu?
Eh, gaskiya ba zai yi.
Shine da na samu sauƙi na koma wannan.
Sakamakon zuciya bata mutu ba, an saba da nema.
To, kin gani? An saba da nema.
To jama'a, ita fa wannan baiwar Allah da abinci take siyarwa. Duk wanda ya je sunanta ma inkiyarta mai abinci.
Ladi mai tuwo. Duk wanda ce Baba Ladi mai tuwo.
Ladi mai tuwo. To sakamakon ta makance ba ta gani, wannan sana'a ta fi ƙarfinta. Haka ta samu tallafi aka yi mata aiki a ido guda ɗaya. Shine still dai bata haƙura ba, zuciyarta bata mutu ba. Ta zo take neman na kanta. To Allah ya sa miki albarka.
Amin, dai ka je ƙofa ka saka wani
Tana neman mai taro mai sisi wanda Allah ya nufa zai iya taimaka mata.
Ya taimaka mana.
Ya taimaka mata, tana neman ta mallaki mahallin da za ta ci gaba da rayuwarta a ciki, domin a gidan haya take.
Gidan haya nake, 60,000 nake biyan haya.
Naira 60,000 take biya duk shekara. To a nan a goron nan take nema ta sami yadda za ta kuma ta ciyar da kanta. To jama'a masu neman aljanna, a taimaka mata.
Larura na ta samu, ba dan Allah na sa na biya kuɗin shekara ba, da ana neman ɗakunan ma.
Allah sarki, har ana neman a tashe ki.
Ana neman a tashen. To Allah ya sa na biya kuɗin shekara.
Allah sarki, insha Allah kuma ya zo ƙarshe. In Allah ya ci gaba da dafa.
Allah ya taimaka Allah ya mana buɗi na alheri.
Amin, amin, amin.
Allah ya mana buɗi na alheri.
Amin.
Jama'a taimaka mana.
Amin yau.
A sa mana hannu, Allah Ubangiji sa mana hannu cikin lamarin nan.
Amin. Amin, Amin, insha Allah ba da.
A taimaka mana na annabi. Allah ya raya iyali.
Amin. To jama'a, tare da gwamnati, ita wannan tana neman a yi mata aiki a ido ɗaya. Sannan kuma gashi tana cikin wani yanayin da ba ta da ɗa, ba ta da jikan da zai tallafa mata. Sai Allah, sai ku masu hannu da shuni tare da kuma gwamnati. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai suna Muryar Talaka. Ku kasance da tashar Asra 24 TV a koda yaushe.
Namu da bambanci, TV mai inganci.